Yawa masu albarka, muna magana ne akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da rayuwar sahabbansa da irin sadaukarwa da suka yi ma wannan addini da kuma irin matsayin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su. Allah tabaraka ta'ala ya yi musu hukunci ɗaukacin su gaba ɗaya, ya ce mana 'yan aljanna ne, ya tanadar musu da aljanna wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin benayen wannan aljanna. Allah ya ce wasabiquna al-awwalun, kaga waɗanda suka yi rige-rige tun a farko suka shiga aljanna au suka shiga cikin musulunci, minal muhajirin wal ansar, wato na mutanen Makka muhajirai kenan, da al ansar da mutanen Madina ansarai kenan, walladhina tabauhum bi ihsan, da wanda suka bi su suka bi bayan su da kyautatawa. Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya aminta da su, ya yarda da su, wa radu an, su ma sun yarda da Allah, sun aminta da Allah. Kaga Allah ba zai taba yarda da kafiri, Allah ba zai taba yarda da kafiri ba, ba zai taba aminta da kafiri ba. Radiyallahu anhum wa radu an. Sa'annan kuma cewa adalahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah tabaraka ta'ala ya wato ya tanadar musu da aljanna wanda ƙoramu suna gudana wato ta ƙarƙashin benayen wannan aljanna. Saboda haka dan uwa mai albarka, Allah ya ce ya yarda da su, ya aminta da su. Kai ma ka yarda da su, ka aminta da su. Allah ya ce alladhina tabahum bi ihsan, wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Bai ce wanda suka bi bayan su da zagi da la'anta da aibantawa ba. Shi yasa idan ka ɗauki addininka kai baka da aiki sai zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai la'antansu, sai kafirtar da su, to kaga baka bi bayan su da kyautatawa ba. Tsakani da Allah akwai bambanci tsakanin kyautatawa da kuma zagi da la'anta. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, da kyakkyawa da mummuna ba za su taba zama iri ɗaya ba. Saboda haka an ce mu bi su bayan su da kyautatawa, mu bi bayan su da addu'a. Shi yasa ma Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa Allah bai so lada ya yanke masahabban annabin shi ba ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mutane an ce su yi musu addu'a, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman. An musu umarni da su rinka musu addu'a, sai suna zagin suna la'antar su. To kaga in ka zage su, idan ka zage su ka la'ance su, lada zai rinka zo musu kenan. Kaga Allah bai nufin ladan su ya tsaya ba. Saboda haka wa'annan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka furta wani abu da ya faru tsakanin su. Sun ɗauki takobi sun yi faɗa tsakaninsu, ba ruwanka, kar ka shiga. Saboda al-Imam al-Qahtani ce faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashr marhumani. Su ɗin bayan sun ɗauki takubban sun yi yaƙi sun yi faɗa, wanda aka kashe da wanda ya kashe duk 'yan uwan juna ne, masoya juna ne, kuma tarbiyya ɗaya suka samu, kuma gaba ɗayansu da wanda ya kisan da wanda aka kashe a ran tashi alƙiyama duk Allah ya gafarta musu. Eh mana, ya gafarta musu. Tunda Allah tabaraka ta'ala cewa yi waladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi waladina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah tabaraka ta'ala ya ce waladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi waladina awaw wa nasaru. Kaga wanda alladina amanu wa hajaru sun yi imani sun kuma yi hijira, walladina awaw wa nasaru, da kuma wanda suka karɓi wato bakuncinsu, su ne mutanen Madina, wa nasaru kuma suka taimake su, kuma suka taimaki addinin Allah. Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Idan kana son ka ga tantagaryen mummunai ka kalle su, su ne mummunai na gaskiya wanda babu mix a cikin imaninsu kwata-kwata. Lahum maghfiratun, suna da wata gafara ta musamman. Ba za ka taɓa jin gafara ba sai da zunubi. Allah ya gafarta musu. Tunda Allah ce lahum maghfiratun, shi ake malaifin nan, shi ake zunubin nan, kuma shi wanda ake malaifin ake ma zunubi ya ce ya gafarta musu, ya tanaji gafara ta musamman gare su. Wa rizqun ko wa ajrun karim, da kuma lada babba. Walladhina amanu wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika min wa walladhina amanu wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum. Wanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi duk aikin alkhairi a bayan wa'innan, in dai ba tare da su ba, Allah ce dai kuna tare.
Suna tare ne, amma su ba a ce ulaika minhum haqqan ba. Kenan duk wani mummuni sai dai ya zama a bayan su yake. Eh mana, sai dai ya zama yana bayan su. Domin manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, lokacin da fada ta kaure tsakanin Abdurrahman ibn Auf, wanda yana cikin wanda suka musulunta tun a farko, da kuma a wannan Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda ya musulunta kafin Fathu Makka, amma shi ma sahabi ne. Da suka yi wannan, da suka yi fada, sai Sa'ad ya zagi Abdurrahman bin Auf. Sai aka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam karan abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fada. Lokacin da yake fada, yana muwazana tsakaninsu. Kaga walladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi walladina awaw nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, su ne as-sabiquna al-awwalun tun da farko. Walladina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum. Walladina amanu min ba'du, wanda suka yi imani a baya, walladina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum, sun yi jihadin tare da ku amma daga baya suka yi imani. Allah ya ce fa ulaika minkum, su ma sahabbai ne amma ba su kai na farkon ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, da wanda ya ciyar da dukiyarsa kafin Fathu Makka, da wanda ya yaƙi da jikin shi kafin Fathu Makka, da wanda sai kafin fatu, sai gab da Fathu Makka ko bayan Fathu Makka ya musulunta, ba za su yi ɗaya ba, in ji Allah, ba za su taba zama iri ɗaya ba. To da Allah tabaraka ta'ala yake comparing tsakanin Sa'ad da Abdurrahman bin Auf, sai aka nuna kamar Sa'ad ma ba sahabi ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi, kar in sake jin wani ya zagi sahabina. Sa'ad ake gaya ma haka fa, la tasubbu ashabi, kar in ƙara jin wani ya zagi sahabina. Kamar Sa'ad ɗin ba sahabi ba ne in an haɗa shi da Abdurrahman bin Auf, saboda Abdurrahman bin Auf ya kere shi da yawa. Ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda rayuwa ta ke hannun shi ne Allah, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban, da ɗayanku zai mallaki kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari ya ciyar sabida Allah, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Idan ka kalli, wato ka mallaki kamar girman dutsen Uhud na zinari, dukiya mai yawa, ka ciyar da shi saboda Allah gaba ɗaya. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ciyar da mudu ɗaya, mudun shinkafa ko mudun masara ko mudun wake ko mudun gero, kowane ma'auni na abinci, wala nasifahu, ko rabin mudu ya ciyar, wala nasifahu, a wata fassaran wala nasifahu, ko da riga, an nasif asali tufafi ana ce mishi nasif. Sakata nasifu falam turid isqatahu fatanawalatu wa taqatna bil yadi, in ji Tarafa ibn al-Abd. Saboda haka an nasif, gyalan da mata suke sawa ma ana ce mishi nasif. To wala nasifahu, sahabi ya ɗauki tsohuwar riga, ya ɗauki tufafi ya bayar, kai kuma ka ba da dutsen Uhud, kwatankwacin dutsen Uhud na zinari da azurfa, ba za ka kai shi daraja ba a wurin Allah. Mutanen nan fa sun yi gaba. Wannan fa ɗaya daga cikin sahabbai ake gaya ma haka, amma shi musuluncin shi ya yi jinkiri kafin Fathu Makka, lokacin da suka saba da wanda shi ya musulunta tun a ranar farko. Ka duba yadda Annabi sallama bai mishi da sauƙi ba, ka duba yadda Annabi sallama ya mishi kace-kace. Sai ka kalli mu kuma suwaye mu, wanda addinin nan ya zo mana a salin alin, addinin nan ya zo mana babu ƙaya, addinin nan ya zo mana babu cutarwa. Wa'insu ma mafi yawan mu ma a cikin addinin nan aka haife mu, ba mu san wahalansa ba kwata-kwata. To amma wai sai ka raina su, ka zama kai baka da abin da za ka matsa Allah da shi sai zagin su da la'antansu, kuma wai ka ce wai aljannan Allah kake nema. Tsakani da Allah ba kai kanka adalci ba. Mutanen nan ba ƙananan mutane ba ne. Mutanen nan mutane ne masu daraja a wurin Allah. Mutanen nan wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya su ne kamar yadda Abdullahi bin Mas'udin ya faɗi, Qaumun ikhtarahum li suhbati nabihi wal iqamati dinihi. Mutanen nan mutane ne na musamman da Allah ya zaɓe su kawai domin su zama su ne abokan annabinsa sallallahu alaihi wasallama. In ka zage su, ka aibanta su, annabin Allah kake zage kake aibantawa, tunda abokan shi ne suna tare. Kuma dole in dai kana tare da mutum, musamman a matsayin shi na jagora, tarbiyyan shi ne, din shi ke musu tarbiyya. In ka zage su ka ce musu munafukai, kana son ka ce shi bai iya tarbiyya ba kenan. In ka zage su ka ce ba su da gaskiyan imani, kana son ka ce shi bai iya tarbiyya ba kenan. Kai ka bi shi iya tarbiyya? Mutane ne na musamman da Allah ya zaɓe su domin su zama abokan annabinsa, wal iqamati dinihi, domin kuma su tsayar da addinin shi, su yi ma addinin shi gata. Sun ba da jinanansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da duk abin da suka mallaka saboda wannan addinin. Sai addinin ya zo mana cikin sauƙi. Saboda haka ba ƙananan mutane ba ne. Shi yasa ya ce kusan haƙƙinsu, kusan girmansu, kusan mutuncinsu a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yan uwa masu albarka, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka taimake shi wurin isar da wannan addinin. Kafin su ƙare sai da musulunci ya zo Afirka. Kafin su ƙare sai da musulunci ya kai wato ƙofar China, ya kai wato kusan ganuwar China, sai da ya shiga China. Kafin su mutu su ƙare gaba ɗaya sai da addinin ya shiga Europe. Kafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ƙare gaba ɗaya, su suka haɗa wannan addinin. Duk lokacin da ka ce ba su iya ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam kake son ka ce bai iya ba. Duk lokacin da ka zage su, to jagoransu kake son ka zaga. Duk lokacin da ka ce kafirai ne, to addinin mu kake son ka rusa, saboda su suka ruwaito Qur'ani, su suka ruwaito hadisan gaba ɗaya, su suka ruwaito mana addinin nan duka. Wajibi ne ka san kimar su, wajibi ne ka san girman su, wajibi ne kuma ka san darajar su, kuma wajibi ne ka kiyaye musu kimar su da darajar su a wurin Allah tabaraka ta'ala. Bal kare musu kimar su darajar su, wato kare addini ne, darajar addini, saboda addinin nan ta hanyar sai ya zo mana. Shi yasa wannan Ibn Abi Hatim yake cewa duk wanda kaga yana zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to zindiki ne, munafiki ne, addinin nan yake son ya zaga, addinin nan yake son ya rusa. Saboda Qur'anin nan gaskiya ne, ta hanyar sa ya zo mana, addinin nan gaba ɗaya ta hanyar sa ya zo mana. Suna son ne su ce wa'inda suka rawaito mana addinin ba adilai ba ne. To kuma su suka fi cancanta a zarga, su suka fi cancanta a zaga, su suka fi cancanta a la'anta, ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan wani wato ɓangare ne na rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin gudunmuwa da suka ba Annabi alaihi salatu wasallam tun farkon musulunci, da irin wato ƙoƙarin da suka yi a wannan addinin. Mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.